Da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفارع معه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da sharifai da malamai da almajirai, al'umman annabi baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala, yau kuma ga mu ɗauke da wani sirri mai matuƙar amfani, musamman ga 'yan uwa almajirai masu sha'awar mu'amala da iskokai mutanen ɓoye, saboda mu gano abubuwan da suke ɓoye da sauransu dai. To haƙiƙanin gaskiya mu'amala da su iskokai ba kowa ba ne yake samun dama, kuma ba kowaye ba ne idan ya yi za ka ga sun zo, sai wanda Allah ya ba shi rabo. Amma lallai wannan sirri mujarrabi ne, duk wanda Allah ya taimake shi ya yi kuma suka zo ɗin, to zai ci gaba da mu'amala da su da izinin Allah ta'ala. Za su faɗa mai duk yanda za a yi mu'amalan. Kuma lallai mutum ya zama yana da tsari sosai da dafa'i, kuma lallai mutum zai yi aikin ne ya tabbata yana shirye zai yi mu'amala da su, kuma ya zama na aikin shi ne aikin almajiranci. Kar mutumin da ba almajiri ba ya ce zai je ya yi wani matsala ta same shi. Lallai amma bi iznillahi ta'ala in aka yi aka kiyaye, to za a ga abin da ake so kuma za a samu bi iznillahi ta'ala. Sannan bayan haka, su irin waɗannan ayyukan suna so in da ka fara yin su, ka dinga fara bayan ka gabatar da miftahul amali, kuma ka kawo waton karatun wannan koren Ammar, Saiful Ammar na koren Ammar, wanda Imamu Ɗauki Misira ya kawo ma a cikin Igasatul Muslim, littafin shi na Igasatul Muslim. Za a ga Ammarul Makan. Wannan addu'a ana yin shi ƙafa bakwai saboda shaiɗanun iskokai da suke hana in ka kira wasu su zo. To in ka karanta wannan addu'an duka zai kore su, tukunna sai ka fara aiki. To in ka yi haka sai ka shiga aikin, kuma aikin ɗin na kwana 3 ne kawai ake yi lalle. Laraba da Alhamis da Juma'a. Laraba da Alhamis da Juma'a. Amma kafin ka fara aikin za ka sami kaucin tsamiya da kuma kaucin kuka da kuma saiwar gwandar daji, sai ka haɗa ka ɗan daddake su. To da su ake yin hayaƙi lokacin wuridin. Sannan ana wuridin kamar yadda na faɗa kwana 3, Laraba da Alhamis da Juma'a. To in Allah ya taimake ka wannan ranakun za su bayyana bi iznillahi ta'ala. Ku fara mu'amala da su. Kuma wuridin ba wani yawa ba ne da shi. Wuridin shine aule laka fa aule, summa aule laka fa aule, aule laka fa aule, summa aule laka fa aule, aule laka fa aule, summa aule laka fa aule, aule laka fa aule, summa aule laka fa aule, aule laka fa aule, summa aule laka fa aule. Ana yin shi adadin aikasha, wato ana yin shi adadin 1111. Shikenan ka gama ka kwanta baccin ka, haka za ka yi tsawon kwana 3.
In kana aikin ka kiyaye shiga mutane, inda hali ma ka yi kamar azumin rauhanai shine ka dinga cin 'ya'yan bishiya kawai. To insha Allah za a samu muradi in dai aka bi kamar yadda muka faɗa bi iznillahi ta'ala. To Allah ya taimake mu, a nan za mu dakata. Masha Allah.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun.